Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na hira ta musamman, shirin da muke tattaunawa da bakinmu waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abin da zai iya wakana a gobe idan Allah ya so. Don saboda mu ɗauka daga cikin irin abubuwan da suka yi na rayuwa, mu kwatanta shi da abin da ke a wannan lokaci, ko Allah ya sa mu samu yadda za mu yi gyara na irin lamarin da yake damun mu a wannan ƙasa. Kamar yadda ku sani, bayan tarihi da kuma jin gwagwarmayar da bakinmu suka yi, mukan saurari irin shawarwari daga gare su na irin yadda za su tallafa mana a wannan ƙasa. Sunana Kabir Garba Haruna Sheka, ni ne zan jagoranci shirin a yau ma cikin yardar Allah daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Don haka a yau muna tare da babban baƙonmu wanda muke tare da Sule Musa Dutse, tsohon ma'aikacin sufuri, wato a ma'aikatar, wato tsohon ma'aikaci a ma'aikatar sufuri ta ƙasa, sannan kuma tsohon ma'aikaci kuma a ma'aikatar yaɗa labarai ta nan jihar Kano, ɗan jarida, gashi kuma wanda ya gwagwarmaya iri-iri a wannan rayuwa. Za mu ji irin gwagwarmayar da ya idan Allah ya yarda. Don haka yanzu babban baƙonmu mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma alaikum salam.
Madalla. To za mu so mu fara ji a ina aka haife ka, sannan kuma a wace shekara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An haife ni a Dutse Gadawur, a wata unguwa da ake kira Katangare. Katangaren nan kusa da Garu take. Garu inda headquarter, wato masarautar Dutse kenan, inda sarki yake zaune. To a nan aka haife ni a shekarar 1947.
Da 47.
Eh. To daga nan kuma a 1954 na shiga primary school ta Garu. Ita ce babbar makaranta a nan Dutse. Zuwa 1954 zuwa 1958. To daga nan sai na ɗauki jarabawa na ci zuwa senior primary school ta Birnin Kudu. To a lokacin ba kamar yadda ake haɗa makarantun secondary da primary yanzu ba. A lokacin kana in ka gama primary sai ka tafi kuma senior primary.
Senior primary.
Ka je ka yi shekara 2. To a lokacin na tafi Birnin Kudu, na je na yi shekara 2 daga 1959 zuwa 1961. To daga nan sai na ɗauki jarabawa, Allah da ikonsa, jarabawa ta fito na ci Government College Zaria da kuma secondary school Birnin Kudu. Saboda haka Guda biyu.
Guda biyu? A lokaci guda?
Sunana guda biyu ya fito. Saboda haka sai aka ɗebe mu aka kai mu Zaria. Muka je Zaria aka yi interview, da aka yi interview, to mu wayanda aka ɗauka su ne masu ƙananan shekaru. Ba na son faɗi sunansu. Amma su ne dai ƙananan shekaru a cikin mu, daga cikin mu bakwai.
Haka.
Saboda haka mu biyar sai aka riƙa abin nan musayya tsakanin principal na Kano da kuma na Birnin Kudu. Cewa mu sai mu zo nan makarantar secondary school ta Birnin Kudu Rumfa. Sai shi principal ɗinmu ya ce ba za mu zo ba. Shi Birnin Kudu nan da muka fito can za mu koma. Saboda haka aka ɗebo mu aka mai da mu Birnin Kudu. To a nan na yi secondary school daga 1961 zuwa 1966.
Masha Allah.
To bayan gama secondary school, to akwai, ka san a lokacin idan ka gama secondary school wasu sai su nemi aiki, wasu kuma sai su tafi HSC. To mu akwai wani program da marigayi Sardauna Sokoto ya shirya shi. Dama wanda ake kira ba 'yan arewa jan arewa. To saboda haka Ba 'yan arewa jan arewa, a jan arewa.
Ka ce sunan shi? Ba wa 'yan arewa.
Ba wa 'yan arewa jan arewa.
Jan arewa.
Northernization policy ake kiransa daga Turanci.
To, na gane. Haka.
Saboda haka sai aka zo aka rarraba takardu a makarantunmu. An kai Birnin Kudu, an kai Rumfa, an kai wasu makarantu a Jos har da Kwara State. To shi kenan aka zazzaɓi mutum biyu biyu muka tafi Lagos. Mu da ni da abokina Alhaji Bello Halilu, yanzu shine sakatare na Emirate Council na Gaya. Sai aka kai mu aviation, wato ma'aikatar sufuri.
Sufuri haka.
Aka yi mana training na shekara ɗaya a sauka da tashin jiragen sama. Mu za mu karɓi saƙonni na jirgin da yake zuwa daga ko America ko Ingila ko kuma Brazil. Mu za mu karɓi saƙonninsa. Mu ga me yake tafe da shi, da yawan fasinja, Da yawan da yanayin da zai keto. Saboda haka
Wato duk wani wato ina nufin duk abin da ke da shi jirgin ke ɗauke da shi.
Eh, sai Sai mun sani.
Sai kun sani.
Saboda haka kuma ga da lokacin da zai zo ya sauka a Najeriya. To bayan mun gama wannan training, aka ajiye mu a Lagos Airport. Muka yi kaman wata 6, 1968 zuwa da 1968, sai aka dawo da mu Kano, Kano Airport.
Daga Lagos.
Daga Lagos. Muka zo muka ci gaba da wannan aiki. To a zahirin gaskiya dama ni ba irin wannan aikin nake so ba. Tun daga makaranta akwai wata newspaper club.
Amma shekara nawa kai a gurin?
Shekara daga 1967 zuwa da 70. Shekara ta huɗu kenan ko?
Uku kenan.
Uku, uku. To sai na ce to ni fa wannan aikin ba zan iya shi ba. Saboda abin da ya sa akwai aikin kwana. Kuma aikin kwanan nan mawuyaci ne. Kuma ga hatsari shi aikin ma. Za ka iya ba jirgi yanayi, pilot ya kuskure, jirgi ya faɗi. Kaga za ka shiga hatsari.
Gaskiya ne.
Domin misali, a radda nake aiki, akwai wani jirgi, ƙaramin jirgi da ya taso daga Sokoto, ya ɗauko wannan darakta na custom na da, Ibrahim Halilu. Ibrahim Halilu ya zo Kano, sai ya ce shi ba zai je Maiduguri ba. Amma tsohon minista a gwamnatin Tafawa Balewa, Zanna Bukar Sharima, yana jiran jirgi tun safe har yamma bai samu jirgi ba. Sai ya ce zai hau wannan jirgin ya tafi Maiduguri. To ni ne na karɓi saƙonsa da aka aiko daga Sokoto. Sai muka ce muna son mu ga pilot ɗin nan. Ya zo shi, muka ce masa jirgin ka yana da engine trouble. Sai ya ce ai Akwai matsala.
Akwai matsala a jikin jirgi.
Sai ya ce a ai zai managing haka zuwa Maiduguri. Ce a'a, babu zancen managing a cikin harkar nan. Muka yi, muka yi da shi ya ƙi. Saboda haka ba abin da za mu iya masa. Ya je ya ɗauki jirgi suka hau. Ba su bar airport ba jirgi ya faɗo. Duk suka mutu, mutum bakwai. To kaga irin hatsarin da wannan aikin kenan yake. To na ce ni gaskiya ba zan iya wannan aiki ba. Saboda haka sai na yanke shawara. Akwai abokina Adamu Abubakar Dutse, wataƙila ko za ka san shi. Ya taɓa, ya yi managing director a CTV.
Ƙwarai kuwa.
To da ya zo sai nake gaya masa cewar ni fa wannan aikin barinsa zan yi. So nake dama can ina da sha'awar aikin jarida tun a makaranta. Saboda haka ni yanzu makaranta zan nema. Ko dai in nemi scholarship in tafi Ingila in je in karatun jarida. Ko kuma kai in ka je ka nemo min makaranta. Zan iya zama in koya da in yi karatu da kaina. Wanda ake kira tuition.
Tuition.
Sai ya ce ai kar ka damu, in na je zan maka enrollment. Ya je kuwa ya mun enrollment, aka ya aiko min da komai da komai. Sai suka fara aiko min da takardu. To na yi shekara 2 ina course nan na gama.
A ina?
A nan kan a gida. A gida.
A gida kake karatu, Daga can suke turo takardu?
A gida na yi. Ba daga can suke turo mana kwasa-kwasan.
Na'am, na'am, na'am.
Kullum za a turo maka course, a yi maka tambayoyi a cikin littafin. Littafi ne ɗan ƙanƙani mai kamar shafi 15.
Masha Allah.
Za ka karanta, akwai tambayoyi ka ansa. Wani lokacin a ce maka ga inda za ka je ka yi rahoton wani abu. An taɓa cewa in je kotu in yi rahoton ɗin yadda ake kisan aure. To sai na tambayi, akwai wani wakilin New Nigerian muna tare da shi, marigayi Jalo, Suleiman Jalo. Sai ce masa ai kaji kaji kaji, ya ce a to ai wannan sai in gaya maka ma abin da za ka yi. Ya gaya mun, na rubuta a lesson ɗina, suna zuwa sai suka soke suka dawo mun da shi. Suka ce ai ban je kotu ba.
Baka je kotu ba.
Eh, kaga abin mamaki.
To ya aka yi suka gane?
A sun sani ai. Sun sani. Saboda haka da suka dawo suka ce lallai sai in tafi kotu. Tashi na tafi Gezawa. Na je na samu alƙali, na ce masa ni mai neman sani ne a aikin jarida. Na zo kotu in ga yadda ake kisan aure da sauransu. Ya ce to shikenan, ga rajistara nan. In an tashi zai bani wasu bayani na aurarraki da ya mutu. Saboda haka na zauna na samu details, na zo na samu na aika musu. Wallahi abin mamaki. Ai na samu maki mai yawa.
Ikon Allah.
Eh.
Ba su sake dawo da shi.
Ba su dawo min da shi ba.
La ilaha illallah.
To shikenan, bayan na gama aka ce sai aka aiko mun, aka ce in tafi university ta Ibadan. A can za mu yi jarabawa. Da muka je ma, da na je ma jarabawar can, ina jin mu biyar ne ma kawai don a Najeriya. Muka ɗauki jarabawa, bayan sati 2 sai aka aiko mun cewa na ci.
Shikenan.
Aka aiko mun certificate ɗina.
Alhamdulillah. Akan me to kenan certificate Eh, amma a matsayin certificate ne ko kuwa a matsayin Diploma ce, yawwa.
Na journalism. Diploma ce. Diploma in journalism.
In journalism.
Eh.
Na gode.
Kuma daga abin Institute of Journalism, London.
Ta London.
London School of Journalism. Daga can aka turo mana ita.
Masha Allah, masha Allah.
Shikenan sai na ce to tunda na samu certificate ɗina, abin da zan yi yanzu ko dai in shiga Federal Ministry of Information ko kuma in shiga Kano State Ministry of Information. So na rubuta takarda zan shiga Kano State Ministry of Information, sai shi chairman na Civil Service Commission da ya ga takardata sai ya aiko, sai ya ce ya aiko ya ce in je yana nema na. Ya ce to ai yanzu tun da kai kana Federal Ministry of Information a Federal Ministry of Transport, ya za a yi a ce ka bar wannan aikin mu da muke son 'yan arewa su tafi wurin nan su je su riƙe mana wurin.
su tafi gurin
Ce a ranka daɗe, a wurin nan ba wurin riƙewa ba ne a wajen mu, saboda akwai wulaƙanci iri-iri. Tun lokacin da muke karatu ma, idan za a yi jarrabawa, mu Hausawa ba za a nuna masa jarrabawa, sai a kira yara 'yan Yarbawa 'yan uwansu su nuna musu jarrabawa yadda domin su ci. To Allah da ikonsa kuma sai a jarrabawar ba su ci ba. Na ce masa ba zan yi ba. Na ce in ma dai na baka yadda ba, to ni zan nemi inda za ni. Aka yi dai kamar misali aka yi ta wajen wata 6 ana bugawa.
In ji shi kai da wane ne ma?
CS, chairman na CSC.
Chairman na wane ne a lokacin?
Eh, na CSC. Ah, somebody Kazaure.
To.
Eh, somebody Kazaure. Na dan sunansa ya ɗan kwanta, Allah ji kansa ya rasu.
A lokacin ka dawo cikin garin Kano da zama ne ko kana To.
Ina cikin garin Kano. Ina cikin garin Kano.
Wace unguwa?
Ina ma Yakasai. A Yakasai nake da zama. Dan lokacin da nake aiki a airport, daga Yakasai nake tafiya. Muna tare da marigayi Kabo Idris.
Oh, Allah sarki.
Eh, gidanmu ɗaya da shi.
Allahu akbar.
Daga airport zan tafi, na dawo kuma muna tare. Shi kuma yana Rediyo Kano a lokacin.
Yana Rediyo Kano a lokacin, gaskiya ne.
To shikenan, da ƙarshe dai sai aka kira ni interview. Na kira ni interview, na ci interview. Aka ce to shi za ka kama aiki? Na ce ai ni a watan Disamba ne. Na ce ai ni yanzu ma zan je in ba su takarda na bar aiki. Na ce na rubuta musu takarda na bar aiki, aka ce ba a yarda ba. Na ce to ai ni na tafi, ba zan sake dawowa ba. Daga yau ba zan sake dawowa ba. Na riga na samu aiki. 14 ga watan Disamba 1970 na zo na kama aiki a Ministry of Information na Kano.
To bari mu ji yadda kai aikin a gaba. Za mu ji ga aikin a nan gaba kaɗan. Wataƙila baya zan ɗan dawo da mu. A lokacin da kai ce inda kai karatunka na firamare, ka ce elementary, sannan firamare da sauransu.
Elementary.
Wataƙila za ka iya tuno waɗanda kuka yi karatu da su, waɗanda ko suna nan ko kuma Allah ya musu.
Eh, da yawan su sun rasu. Amma dai ɗaya daga cikin wanda muka yi senior primary school da shi, Alhaji Sule Lamido.
To, tare kuka yi?
Tare muka yi.
Masha Allah.
Senior primary school.
Masha Allah.
Daga 1961 zuwa 1962.
Madalla, masha Allah.
Eh, tare muka yi senior primary.
To.
Akwai kuma Ibrahim Ismaila Taura. Akwai Garba Halliru Taura.
To.
Akwai Ahmad Aliyu Kyawa. Tare muka yi da kuma Mejo Sha'ibu.
Allah To, masha Allah, masha Allah.
Duk wannan classmate ne. Da sauransu kuma. Amma wasu dai Allah ya musu rasuwa.
To Allah sarki. Allah. To haka nan karatun da kuka yi na Zaria kace?
Na senior primary school.
Senior primary shi ma.
Eh, daga nan kuma shine kowa tafi, muka tafi secondary school.
Kuka tafi secondary school.
Eh.
A ɗazu ka ce mun ku biyar ne kuka zana wata jarabawa.
Mu bakwai.
Eh, akwai wata jarabawa da kace ku biyar ne kuka zana a Najeriya.
Ai kuma oho, na wannan London School of Journalism.
Yawwa, ita. Za ka iya tuno su?
Su wanda muka yi, ai ban san su ba.
To.
Ban ma san su ba ni.
Baka san su ba kawai.
Ban san su ba.
To kowa daga wato daga jihohi daban-daban.
Eh, lokacin da na je, na ce ina son je ofishin rajistara. Na je ofishin rajistara, na nuna masa ID card ɗina. Ya ce to ka zauna, akwai za ka ga colleague ɗinka za su zo su. In sun zo su kuma sai mu ba ku jarrabawa da za ku yi. Haka ko aka yi da suka zo, akwai Yarbawa a cikinsu, ina jin wanda ma ɗan arewa guda ɗaya ne, wani mutum ne daga Kabba. Kabba. Kwara State kenan ko?
Kogi.
Kogi State. To daga can ya zo, amma da sauran Yarbawa ne mutum uku. Sai ni kuma. Muka ɗauki jarrabawa muka tafi.
Masha Allah.
Ran da muka ɗauki jarrabawa, ina jin awar mu ko uku ne ma da ɗaukan jarrabawa. Question ɗin ina jin question biyar biyar ne ma.
Shikenan.
Muka ba da amsa.
To. Masha Allah.
To shikenan, ran da aka gama jarrabawa ni ban sake kwana ba. Dama kwana na ɗaya. Na je a jirgi da safe saboda ba zan iya tafiya, an ba mu deadline. Ga ranar da za a yi jarrabawa nan, bai kamata a ce na tafi a wannan ranar ba.
To.
Saboda haka ne je na kwana a can, da safe na shiga makaranta.
University.
Jarabawa kuma aka
Aka yi jarabawa.
To madalla. To bari mu dawo inda ka kama aiki yanzu a sabuwar ma'aikatar
yaɗa labarai.
To a wani matsayi ka fara?
A matsayin mataimakin jami'in yaɗa labarai, wato Assistant Information Officer.
Oh, masha Allah.
Shine muƙamin da aka bani. Amma abin mamaki, yawancin waɗanda suka yi wannan makarantar da na yi, duk in sun zo information officers ake ba su.
To amma kai me yasa aka baka mataimaki?
Ai shine abin ya bani mamaki. Saboda wato ba na son in yi bayanin abubuwan da suka faru don abubuwa ne marasa daɗi. Wani ne ka san baya sha'awar cewar ma ya gani na shigo ma'aikatar. Shine abin da ya faru.
Ikon Allah.
Eh, ba abin da bai yi ba kar a ɗauke ni.
Wata mu'amala kuka yi daban ko?
Ba, bai ma taɓa sani na ba. Ɗauka yayi wai cewar akwai wanda yake permanent secretary na Ministry of Information a lokacin, ɗan garinmu ne. Shi kuma bai ma san ni ba. Ya ce wai shi ne ya kawo ni. Na je na same shi na gaya masa, na ce masa, "Yallaɓai, an ce kai ka kawo ni." Ya ce, "Ni na kawo ka laifi ne? Ai ba laifi ba ne. To ni ban ma san ka ba." A nan ma yake tambaya ta, "Kai mutumin ina ne?" Na ce masa kaza kaza kaza, na gaya masa ni ɗan Katangare ne. Ya ce, "A Katangare, na yi zauna ma ni ma a Katangare lokacin da na yi primary school, a nan Katangare na zauna."
To ku ba ku san ma juna ba.
Ba mu san juna ba.
Amma shi wani ya ara ya yafa.
Amma wani ya ara ya yafa. Cewar kawo ni aka yi.
Sarki.
To,
wannan ce ta hana maimakon a baka information officer
sai aka baka. Amma daga baya na yi petition.
To.
Da na yi petition, Allah da ikonsa akwai Alhaji Ali Gwaram, ya riga ya rasu. Wani abinan a lokacin staff officer ne a CAC. Ya zo same ni ya ce, "Ai za mu gyara maka wannan abun naka." Ya ce, "Ka yi haƙuri, in Allah da za a gyara." Kuma aka gyara.
Masha Allah.
Eh, bayan na yi shekara 2 aka gyara, aka ban information officer ɗina.
Kenan aka baka abunka.
Eh, aka bani abina.
Ai na zaton ka haka ka ci gaba da ta yi.
Amma
da shekara 2 an canza. To masha Allah. To ikon Allah. To yaya aiki ya kasance a nan?
Aiki, na zo na kama aiki, dama aiki ne da nake sha'awa. Saboda haka da muka zo aka zauna aka ce shugabanmu a lokacin marigayi Mustapha Ɗanbatta. Mustapha Ɗanbatta kuma shine edita na Nigerian Citizen. Wanda jaridar da aka fara bugawa a Arewa.
Jarida, haka ne ƙwarai.
Nigerian Citizen, ɗan uwan Magaji Ɗanbatta ne. Wato mutum ne mai fasaha. Ya san aikin jarida. Saboda haka ya ce, "Ina maraba da zuwanka, kuma in Allah da za mu yi aiki tare." Kuma muka yi aiki taren. Na je na samo labari, na zo na kawo masa, ya yi editing, ya yi gyare-gyaren da zai bani, ya ce, "Ka gani, gobe kar ka sake wannan kurakuran." To haka muka yi aiki da shi har Allah ya masa rasuwa. To amma aikin ba mai sauƙi ba ne. Amma lokacin ofishinmu yana nan Fagge, wajen Fagge dispensary ɗin nan na yanzu. A nan ofis namu yake. Kuma motar mu ɗaya. Saboda haka in za mu fita aikin nemo labarai, a ƙar muke tafiya. Daga nan nake tafiya har ofishin Madakin Kano, Central Office. In je in samo labarin gobara, labarin naɗa hakimai ko digatai ko dai wani makamancin sa haka. Dama akwai wani ƙaton fayil. Duk labarin da ake so a bayar a ciki ake sa takardar. Saboda haka da na je, masinja zai ɗauko min fayil ɗin nan in duba. In ɗauki abubuwan da nake so in tafiya ta. Tun Madakin Kano marigayi Shehu Ahmed bai san ni ba, ya san ni. Kuma ya ta yaba mun. Ce, "Kai, wannan yaro yana da ƙoƙari. Allah ya maka albarka." Wata rana na je na ɗauki labari na gama, na kama hanya zan fita, sai ya ce a kira ni. Aka kira ni, ya ce, "Zo nan." Ya ce, "Da Allah a bashi fan 5 ya sha ruwa a hanya."
Allah sarki.
Da aka bani fan 5, fan 5, sai na tafi abin nan Fagge, a Sabon Gari kai. Wajen inda ake sai da kekunan nan.
Na gane.
Na je na sayi keke na fan 3.
Ba ma fan 5 ɗin duka ba.
Ba fan 5 ba, na fan 3 na saya kuma mai kyau, kuncen sabo. Saboda ai ka ga na huta yawo a ƙar.
Shi kenan sai ka fara tuƙa abunka.
Kuma washe gari na je na nuna masa. Na ce, "Ranka ya daɗe, kuɗin nan da aka bani jiya ga abin da na yi da shi." Kai, amma na yaro da kirki kake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ai kana da kirki. Tun daga wannan lokacin ya riƙe ni hannu biyu biyu, wato duk lokacin da na je zai mun kyauta. In ma bai mun kyauta yau ba, gobe ko jibi zai mun kyauta.
Allah sarki, Allah sarki. To, duk wannan ya nuna jajircewa.
Sosai kuwa.
Da kuma son abin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Tunda dama kai abin da kake so ne.
Dama abin da nake so.
To kuma ga aikin ya samu.
Sosai, aikin ya samu. To daga nan kuma wani lokacin sai muka kutsa gidan gwamnati. Lokacin Alhaji Audu Bako shine gwamna.
Haka.
To shi ma nan tun bai san ni ba ya san ni.
Gwamna da kansa.
Gwamna da kansa. Idan mun je ya kira ni, wata rana ya kira ni ya ce da ni, "Kai zo mana. Kai kuma ina ne garinku?" Sai na ce masa, "Ai ni mutumin Dutse ne." Sai ya ce, "A to Allah da ikonsa marigayi Inuwa Dutse yana nan." Sai ya ce, "Inuwa ka san shi?"
Allahu akbar.
Sai Inuwa Dutse ya ce, "A ban san shi ba." Ya ce, "To ɗan garinku ne, kuma ina ganin wataƙila shi ne ɗan jarida na farko ma a eriyan ku." Eh, ya ce eh gaskiya ne. Banda shi ina zaton sai Adamu Abubakar, wanda shi a lokacin yana abin nan gidan rediyo na Jamus. Amma shi bai zo nan ya fara aiki ba a lokacin. Ni dai ni kaɗai nake Nake ta yin aiki na.
Kake ta yi.
To muna nan muna zuwa sai mu ba Alhaji Audu Bako duk inda za shi sai mu bi shi. Mu je mu yi rahoton maimakon shi press secretary nasa Sabo Muhammad. Maimakon shi ya rubuto labari, mu muke zuwa mu ɗauki labaran sai mu zo mu rubuta.
Sai ku rubuta.
Sai mu rubuta.
Tun kuna zuwa da kanku ku gani me aka yi, me aka yi, sai ku ɗauko su.
To daga nan shi Audu Bako sai ya zama yana sha'awar abubuwan da muke yi. Da mu uku muke zuwa. Akwai mai hoto na Malam Hussein Haruna, yana nan a Kundila, bai rasu ba. Amma ɗayan wanda yake sound recordist tafi da Abdulkadir, shi Allah ya mai rasuwa. Da mu uku muke zuwa.
Allahu akbar.
To sai ran nan sai Audu Bako ya ce, ya kirawo kwamishina na information. Ya ce yaran nan a je a ba su motoci kyauta.
Mota.
Mota lokacin ai Lada ne da Volkswagen. 1974.
1974.
1974. Sai ya ce a je a ba su motoci kyauta. Shikenan aka zo kwamishina ya aikinsa. Ya ce gwamna ya ba da umarni a ba yaran nan motoci kyauta guda biyu, su uku. Sai chief information officer ya ce ai ba a ba da mota kyauta. Wannan dai da na gaya maka.
Shi wancan dai wanda ya hana ka shiga.
Shi dai wancan da na gaya maka. Sai ya ce ai ba a ba da mota kyauta. Saboda haka takardar ma sai ya zanna a kanta. Ya watsar da maganar.
La ilaha illallah.
A'a, bayan an samu sati 2 sai Alhaji Audu Bako ya sake gani na. "Kai Sule, zo nan mana. Ina motan?" Na ce a ranka ya daɗe, maganar mota ma ai ba ita. Ya ce wallahi sai an kira masa kwamishina a lokacin.
La ilaha.
Ya sa ƙafarsa ɗaya a cikin mota. Za a fita za su tafi Tiga, ya ce wallahi sai an kira mar kwamishina. Aka kira kwamishina ya zo ya ce me na gaya maka? Na ce lalle a ba yaran nan mota, ba ba su mota ba. Ka je lalle yau tsakanin yau da gobe sai an ba su mota. Ya zo kira chief information officer ya ce kana nema ka ɓata min aiki ne. Ya ce ya ranka ya daɗe ba wani ka da wani abin da za ka gaya mun. Saboda haka a je a yi processing, in ma bashi za a ba su a je a ba su. Haka za ka yi processing, muka je muka karɓo invoices a kamfanonin da muke so. Na je na karɓo a Mandilas. Aka zo aka ba mu kuɗi. A lokacin Volkswagen 2,700 ni aka bani.
Na'am.
Amma 2,400 suka sayar mun.
Na'am.
Kuma ga service, free service. Sai ka yi wajen wata 6 ana maka service. Duk lokacin da ka je service za a maka service a cika maka motarka da mai.
Da mai.
Eh.
Kyauta?
Kyauta?
Ikon
To shine daga nan muka zo ban iya tuƙa mota ba amma na ɗauki direba.
Ya ma Volkswagen ka ce.
Volkswagen.
Ba za mu karɓi ladan ba.
A'a, ai ni na fi son Volkswagen. Saboda ta fi zama mai ƙarfi kuma ta fi abin nan, ta fi dacewa ma da ni.
Da kai.
Eh. Saboda haka na zo na nuna Audu Bako cewar ga mota. Ce alhamdulillah. Ya to kuma ya maganar maleji. Ce ai ba a maganar maleji. Ya ce to ai lalle a je a baku maleji kuwa. To malejin ma da aka bamu ya fi kuɗin da ake yanka. Ina san abin da ake yanka a wata ko fan ɗaya, abin nan fan ɗaya ne ko sile 6 ne. Amma mu kuma malejin da ake bamu wajen abin nan wajen fan 8 ake bamu.
Ikon Allah.
Eh. To kaga yadda al'amura suka tafi.
Lalle an samu an shiga sosai ƙwarai da gaske an yi aiki.
A sosai kuwa muka yi ta aiki.
Na'am.
Wani lokacin har ƙarfe 1 na dare ma za ka same mu a ofis muna aiki. Saboda mu muke rubuta wani information bulletin, muna ba da bayanin abubuwan da gwamnati take yi.
Take yi. Na'am.
Shi wannan bulletin ɗin kamar jaridar gwamnati ne. Kullum sai mun buga shi. Kuma mutane suna riduduwan neman su sami menene a cikin bulletin.
yake fitowa daga gwamnati.
Eh.
Kuma kuna buga shi sosai.
Muna buga ko sosai kuwa.
Da ya kuke buga shi kuma?
Ai takarda ce kaman tallan Yawwa.
Kamar pamphlet haka.
Zaka wani lokacin za mu buga shafi 10, wani lokacin za mu buga shafi 12, wani lokacin za mu buga shafi A'a, ai akwai machines, duplicating machine da muke amfani da shi.
So kuna aiki tare da printing press ne?
Kuma takardar mu dama kaba ɗin mun riga an yi riga an buga mana ita.
Ministry of Information Bulletin, Kano State. Saboda haka an buga, akwai ma'aikatanmu da mun gama aikinmu za su zo su harhaɗa a rarraba ofishin gwamnati.
Ikon Allah. Ikon Allah. A lokacin ofisoshin gwamnatin kawai ake rabawa.
Ofishin gwamnati ake raba.
Ake babba.
Amma ana kaiwa manya-manyan 'yan kasuwa ma ana kai musu.
Su ga
Dan masinja muke da shi da kuma mota.
Ta Hausa ce ko ta Turanci?
Ta Turanci ce.
Masha Allah.
Amma daga baya sai muka ƙirƙiro kuma ta Hausa. Ita kuma ana buga ta ranar Juma'a. Sai a buga ta ta Hausa ran Asabar, sai a bi a rarraba mutane.
Masha Allah.
Tana da ban sha'awa ƙwarai da gaske, amma yanzu ba a yin ta.
Yanzu ba a yin ta.
Ya ba a yi.
To ba da masu sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, shirin hira ta musamman ne a yau muke tattaunawa da ɗaya daga cikin kakanninmu a harkokin jarida. Yau muna tare da Sule Musa Dutse, wanda tsohon ma'aikaci ne na ma'aikatar sufuri ta ƙasa, sannan kuma tsohon ma'aikaci a ma'aikatar yaɗa labarai ta nan jihar Kano, sannan kuma gogaggen ɗan jarida. Muna tattaunawa tare da shi, yana faɗa mana irin yadda aka yi aiki bayan ya faɗa mana irin karatuttukan da ya yi. Sannan Allah ya yarda za mu ɗora da shi kuma za mu ji sauran abubuwan da ya kamata har zuwa lokacin da yake a wannan lokaci. To bari mu sake dawowa. Shekara nawa kai kana aiki a wannan ma'aikata?
A ma'aikatar yaɗa labarai daga 1970 zuwa 1991.
Kai shekara 21 ke.
Shekara 21. Sai kuma aka ƙirƙiro Jigawa.
To.
To amma kafin Kafin in bar Kano.
To ai kafin nan.
Bayan gwamnatin Audu Baƙo an tumɓuke ta, sai ai gwamnatin soja ta zo. Aka kawo gwamnan soja Kanar Sani Bello. To lokacin da Sani Bello ya zo, sai aka ce ana son wanda zai je masa sakataren jarida. To sai aka tuntuɓe ni, sai na ce a'a, ni ba zan ce zan je ba, amma in kun ce zan je, zan je. Amma ina da abokan aiki a nan wanda suke a nan na zo na same su. Me zai hana a ɗauki ɗaya daga cikinsu ya fara zuwa ya yi?
Ya kana irin ta.
Eh, aka ce to shikenan. To wanda aka ɗauka ɗin ba musulmi ba ne. Muhammad Bus. Wataƙila za ka ji labarinsa.
Ƙwarai da gaske.
To sai aka ɗauke shi aka kai shi. To sai zama ya gagara tsakaninsa da su ma'aikatan Government House. To sai suka aiko suka ce su lallai sai a canja musu wannan. To sai aka kira ni aka ce to ya zama dole ka tafi. Na ce ai ba matsala. Na kama hanya na ce to kafin in tafi ina gidan sarki, mai martaba sarkin Kano. Ni ne kaman sakataren jarida na fadarsa.
Na fadar sarki.
Eh, nan ma na yi shekara 2. Ni nake yayata abun da fadar take yi. Mun saba da sarki sosai.
Allahu akbar.
To daga nan da na dawo, wannan ita ta sa aka ɗauko ni da gidan fadar sarki aka kai ni gidan gwamnati.
To, Allah sarki. Can ma kai aiki a fadar sarki.
Na aiki a fadar sarki sau biyu, shekara 2. Daga 1960 da 1976 zuwa da 78. To daga nan aka ɗauko ni aka dawo da ni aka ce in tafi Government House in yi press secretary na gwamna. Sakataren jarida.
Shikenan kuwa.
Premier Radio.